Mai ƙarfi ina ruwanka da layu, Mai Takwasara na abu, kai kula laba mani, jiwa ɗai ɗai ɗai, kai kula laba mani yana, kai kula laba.
Dambe lokacin da ku da kuke haɗuwa da shi.
Gaskiya a lokacin baya iya dambe gaskiya, baya da lafiya. Don dai a Maraban muka fara haɗuwa da shi lokacin da aka mai ajon nan.
Yana gaskiya ne.
Lokacin zuwan nan da yi kuma lokacin gaskiya baya iya yin dambe.
Gaskiya ne.
Kaga ba mu taɓa dambe da shi ba.
Akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya. Kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa dambe da shi sosai, a Katsina muka yi dambe da shi. Mun yi dambe da shi sosai, ba kisa gaskiya.
Akwai kisa tsakaninku da shi? Har yanzu babu wanda ya buge wani.
Ba wanda ya buge ni.
Akwai Bahagon Jamilun Bangi. Dogo Bahago.
A Bahagon Jamilun Bangi akwai gaskiya, mun yi dambe da shi shi ma.
Shi akwai kisa a cikin tsakanin?
Na mai kisa ɗaya a Maraba shi ma.
Bai rama ba har yanzu.
Bai rama ba.
To, har yanzu dai cikin Maraba akwai, duk da ba shi wannan ban taɓa gani ne, akwai wani yaro ana ce mai Garkuwar Ramadan. Shi wanda yana ɗan hawan zarran na wanda kowa yana kamawa. Ka gane shi?
Na gane wanda kake.
Ya taɓa dambe da kai?
Gaskiya ni ko da wasa bai taɓa kama ni ba.
To Tuturu na fa. Ka san fa na san 'yan zaman
Gaskiya ne.
Maraba.
Eh, ba wai ba ne.
Tuturu na ya taɓa kama ka dambe?
Eh, Tunturu na gaskiya a Katsina ya taɓa kama ni. Ko shi lokacin mun je da wani wanda ake ce ma Autan Shagon Labaran.
Eh.
Lokacin in ya kama ni, ni kuma bana son yin dambe da shi.
Eh, saboda ya ba ɗan gajere ko me?
Saboda ya yi min guntu ƙwarai mana. Ya shige ƙasa ƙwarai. Sai dai shi Autan sai ya zo ya riƙe shi.
Gaskiya ne.
Sai su je su yi dambe. Amma ni ba mu taɓa dambe da shi ba.
To, akwai Bahagon 'yan sanda. Ta taɓa haɗa ku da shi shi?
Bahagon 'yan sanda ba mu taɓa dambe da shi ba, kuma mun haɗu waje daban daban da shi.
Me yasa? Shi ka riƙe girma ne ko kuma kai dai abba ka ga hanyar da za ka yi dambe da shi ba? Me ke faruwa?
A'a, ba magana hanya ba ce.
Ko akwai dai girmamawa ne dama?
Kawai dai yana ganin, yana bani yarinta na matsayina na yaro, ni kuma ina ganin girman shi. Ni duk mai mutunta ni a matsayina na yaro gare shi, ni kuma zan ba shi girma ne na babba.
Kana mutum. Gaskiya ne. To akwai Autan ɗan Bunza shi ma. Yana ma'abucin zama Maraba ne shi ma wannan.
Sosai.
Ta taɓa haɗa ku da shi shi?
Auta mun taɓa dambe da shi amma ba yanzu ba ne gaskiya, ya jima.
An daɗe. Akwai kisa ga damben?
An jima. Akwai kisa, lokacin ma ban da lafiya. Ana ma batun ma a gane ɗina in je gida lokacin. Daga Katsina ne muka je wani dambe na African Warriors.
Eh.
Wani dambe da aka yi da cikin dare. To mun kai damben da shi ya buge ni.
To.
Tun kuma wannan lokacin dama dai shi ma dai, shi ma dai ta kama ni, shi ma bai son yin dambe da ni kwata kwata.
Da dole ta ce an kai ba.
Kuma ni ma tun wannan lokacin gaskiya ko da wasa ban taɓa kama shi ba.
Ta.
Sannan kuma shi ma yana mutunta ni sosai, ni ma ina ganin girman shi.
Ta. Akwai dogon Mamman, Dogon Awilo. Ka san Dogon Mamman?
To kuma wanda muka zauna da shi a nan.
Eh, wanda ya zama Dogon Awilo daga baya ya koma Dogon Mamman.
Na gane dai, a'a na dai gane shi.
Kun taɓa dambe da shi?
Gaskiya ai nan garin ma muka fara haɗuwa da shi.
Ok, to lokacin da yana Gurmaɗa kenan kuna tare da shi wannan lokaci.
Ban ma san shi ba.
Kai kwata-kwata baka ma san shi ba.
Ban ma san shi ba. Ina dai jin sunan shi amma ban ma san shi ba ni.
To, tun da Jamus ɗin ga fa yawa gare su, bari mu yi wata magana a taƙaice. Duk wani ɗan damben Gurmaɗa matashi da mai tasowa da wanda suna ne ya ɗan hita. In ka tambaye shi wa yake son ya buge, a yanzu za ka je wani ya ce maka Alasan, wani ya ce Ramadan, wani ya ce Autan Mamman. Ka san Autan Mamman?
Na san Auta sosai.
Ka san shi lokacin kafin ya yi rashin lahiya?
Na san Auta tun yana Auta ne.
Kun taɓa dambe da Autan Mamman?
Ba mu taɓa dambe da shi ba tun farko har yanzu ƙarshe.
Me yasa baka yi dambe da Autan Mamman ba? Kai ne baka kama ba ko kuma shi ma dai layin su guda da Autan ɗan Bunza?
So ni ma kamar dai yadda na faɗa ma dai Auta, ni shi ma dai ban gaskiya ba mu taɓa haɗewa da shi a ko ina ba. Ban ma taɓa, ina ganin shi ko a ko ina yana gane ɗin shi, amma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba dai tarka guda.
Eh.
Sai da zuwan nan da muka yi a Kano. Kuma a lokacin ko da muka je ma ya samu rauni, baya da lafiya.
Ka isko shi gidan. Ka taɓa gurin dambe da Autan Mamman?
Gaskiya ni, kai ni a Jamus ko a kudu ban taɓa cewa wai ga wanda ina da burin dambe da shi, sai dai wanda ta haɗa ni da shi.
Ai duk lokacin da ka taso an ka ce kai ne ɗan tashe ka rufe ƙofa. Ai dole kana da gurin wanda ka san in ka buge shi daga nan ka rufe garka kowa da kowa in dai wannan ɓangare ne na Gurmaɗa misali.
A gaskiya.
Ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Kai da ka ga ranka baka taɓa gurin cewa yau za ka kama Masheki in ka haɗu da Autan Mamman za ka kama shi ba.
Gaskiya dai yanzun ga. Gaskiya ni ban ma taɓa Sa ran ga wai ɗan damben da zan iya haɗuwa da shi garka. Sai dai kawai in makiɗi ya haɗa, kamar a ce wai ɗan tashe kake da na tai kai na nika ƙoƙarin in kama. Ai in yi dambe da kai ko ban buge ka ba za mu yi dambe dai duniya za ta gani. To gaskiya ban taɓa wannan gurin ba, sai dai zan yi zumman da in ta haɗa da Ta haɗa kawai to za a yi.
Za ka je da shiri in an ce a yi ta a yi. Na'am. Tau. Bari mu ɗan duba kudawa kafin mu rufe wannan dogon dogo. Akwai kudawa su ma waɗanda an haɗa fage da su da yawa.
Gaskiya.
Mun yi magana Zazu, ka ce Zazu babu kisa da kai da shi.
Ba kisa tsakanina da shi.
Ka san Autan Kudawa?
Autan Kudawa na san shi.
Shi kuna dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe shi ma da shi ba.
Me yasa ba a dambe da Autan Kudawa?
To bai taɓa kama ni ba, ni ma haka ban taɓa kama shi ba.
Shin kai wai mutum in bai kama ka ba baka dambe da shi?
A in dai har ba makiɗi ya haɗa mu ba kuma ba kai ka taho ka kama ni ba. To ni ko ban zuwa in kawai ɗaya daga tashi na in je in kama.
To bari in dawo da kai baya nan da an ka tara Musa ya kai ka te ka cafke shi ko kiɗi ba ya ma ba nan Sakkwato.
Ina. A'a, Musa a lokacin da na ga na kama shi. Lokacin ai kaga ba shi ba ko kowaye in dai ka buge wanda nike tare da shi a gabana.
Kamar Shagon Jango haka dai.
Yawwa. Duk wanda
A taƙaice dai kisan da yawa Shagon Jango shi ya ɓata mare.
Yawwa, kamar ka gane.
Kaga sai ya kamata ka ɗaukan mai wannan hansar.
Sosai.
Kuma an kai cikin sa'a aka to. Akwai Muslim Shagon Ɗan Digiri. Kun taɓa dambe da Muslim?
Musulun kisa biyu ne mai.
Kisa biyu kawai Muslim, ina da ina ka buge Muslim?
Na buge Katsina guda, na buge Maraba guda.
Kisa biyu kenan ka. To ka san ajiyar ɗan digiri shi da kanshi ajiyar ɗan digiri?
Ajiyar ɗan digiri.
Eh, wannan mai kashe garkocin nan dan ƙaton nan haka.
Gaskiya ba mu taɓa haɗuwa da shi ba gaskiya.
Akwai Dogon Dage, Dogo Baran Dage.
Na san shi.
Shi kuna dambe da shi?
Dogo Baran Dage gaskiya shi ma a Maraba muka lokacin da suka zo a damben kuɗi da za su yi, don shi ma a farko haɗuwa na da shi.
Gaskiya ne.
Suka zo za mu yi damben kuɗi, ni zan yi da Garkuwar Dutse, shi kuma zai yi da Alasan.
Haka.
Muka zo muka buge su duka suka koma.
Wannan.
Tun damben nan ba su ma ƙara yin dambe ba suka koma.
Shi dai Dogo Baran Dage ba ta haɗa ku da shi ba.
Shi ma ba mu taɓa dambe.
Shi Garkuwar Dutse damben ku nawa da shi?
Garkuwar Dutse wannan damben shine na farko kuma shine na kisan da na mai.
Tun da ka yi mai wannan kisan baka sake haɗa shi ba.
Ba mu ƙara haɗewa ba da shi. Eh, sosai.
To. Akwai kudawa da dama, duk da wasu ni gaskiya ban iya tunawa tun da damben da ya fa an yi da yawa Maraba gaskiya, musamman Maraba inda ka tare.
Gaskiya.
To yanzu Dogon Dogo ga ka cikin Sakkwato. Akwai 'yan dambe waɗanda ka bubbuge su, musamman shi wannan wanda ake kama ganin cewa shine garkuwa cikin Sakkwato, babu ɗan damben da ya aji tarihin da ya aji don duka in ba kai ba ma ina tunanin babu wanda ya taɓa buge shi, shine Shagon Kosilaye.
Gaskiya ne.
Shagon Kosilaye ainihi dama Sakkwato kawai ka fara dambe da shi ko kuna yi dama in kun haɗu wasu wurare?
Ba nan muka fara dambe da shi ba gaskiya.
Ina ka fara dambe da Shagon?
Amma ai gaba gare ka aka fara damben. A can damben da muka je na Shi a farkon haɗuwan mu.
Ok, na Abuja shi an na farko? Na'am.
Muka yi dambe da shi ba kisa.
Na'am.
Sai nan Sokoto muka dawo, nan ne na mai kisa na uku.
Kisa uku. Lokacin da ka dawo ka ji an ci shago, kana da labarin abin da Shagon Kosilaye ka yi cikin Sokoto?
Sosai ma.
Musamman dai sunan da ma ya ƙara yahi ma kan gurma na bakun.
Hakan take.
Eh. Dama da shirin Shagon Kosilaye ka zo ko da ka zo shi ba shi a gaban ka ba?
A'a, ni gaskiya ni ba ma lokacin. Ai ko da aka yi mannin sallar nan Ali ya buge Yahaya ko? To lokacin ma da aka ce Ali yana nan. Ni burin ma dai in zo in cin maina.
Ali ka so ka cimma.
Eh.
Eh, ba.
Ka san ai duk wanda ya buge ka dole in dai kana da yadda za ka yi ka ɗauki fansa.
In kana namiji.
Za ka yi ƙoƙarin ka ka ji ka zo ka samu fansan ka akan shi.
Ƙwarai da gaske.
To shi na yi zumma in cimma nan ban cin mai ba.
Baka cimma Ali Kanin Bello ba sai ka cimma Shagon Kosilaye.
Eh.
Shin wai menene ka baka nasara kan Shagon Kosilaye? Wasu suna cewa Shagon Kosilaye sa'a ce bai iya dambe ba. Suna cewa yana dambe kai ne ƙasa bai ma sanin inda ya ka bugun mutum. Wasu suna cewa a'a. Shin kai menene kake
Ba rashin iya dambe ba ne.
Menene kaka wa Shagon Kosilaye wai?
Kawai dai Allah ne ya ɗora ni akan shi, ba wani gwaninta ko wani salon dambe ko wani abu wanda za ni yi wanda zai hishe ni gare shi. Kawai nasara ce Allah ya bani ya ɗora ni akan shi.
To, akwai Dogon Carki shi ma. Kahin nan ka taɓa sanin wannan yaron?
Shi ma ban sani ba gaskiya, garin nan na fara sanin shi.
To, bari mu duba damben da ka yi gaba ɗaya Dogon Dogo. Wani kisa kai wanda baka taɓa mancewa da shi?
Gaskiya kisan dai da na yi kam na ji daɗin shi har a raina. Saboda kisan da na yi ma gahinan Shamakin Bahagon 'yan sanda.
Shamakin Bahagon 'yan sanda.
Don saboda ina gani lokacin kamar ai na fi ƙarfin shi. Sai ya zo yana zuwa shi ko daga sauka ne, ran da ya sauka ba wanda ya ƙoƙari ya kama, yana sauka suna kawo gari. Ni ban ma kai gari ba, zan kawo gari ya riƙe. Na ce mai ya hankuri, ya nuna min ina makiɗi ya ɗauko su kiɗa na ya zo ya ƙara riƙe ni.
Na'am.
Sai na ce mai ya je ya ɗaura hannun shi.
Na'am.
Na yi mai kuma mummunan kisa.
Wallahi ina wurin nan.
To kisan nan gaskiya
Lokacin ko bakin shi ne ya tsage ko ijiya da ya cikin su guda dai.
kisan nan gaskiya na Na ji daɗin ta sosai don saboda ai ganin nike ƙarhi ne bai kawo garan ba, kuma ya nuna kamar shi gani yana ganin cinta.
Ya yi muni fa. Amma ya nemi fansa ai.
Ya nemi fansa ran Lahadi. Kuma na ƙara mai.
Kwarai da gaske. Ka ƙara buge shi. Tau. Kai kuma duk cikin waɗanda ake maka an taɓa buge ka an kai ta neman ranka?
Gaskiya sai dai a ƙauye. Ba a taɓa min kisan dai da an ka ce ga ta dai an ɗaga ni ana neman raina, sai dai damben ƙauye.
Ƙauye. Wani na yi ma wannan da kisa cikin dan damben gida ne, kila ko suna ne baka sani ba.
Wallahi gaskiya yaro ne lokacin mai zafi, idan ya kai kusan shekara in ce ma kusan 4 ko 5 bai ma ko san me addawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan yake yankin nan namu, kuma ya zo lokacin za a yi wani biki garinmu sai aka gayyace su suka zo. Kuma lokacin ni ko ina dibin lokacin na yankin nan duk wanda ya taka min ina buge shi. To sai muka zo, ina zuwa sai makiɗi ya haɗa mu. Sai muka taka dambe da shi. Ina bin shi, ina bin shi, ban san damben shi ba. Akwai yanne na da dama waɗanda suka yi dambe da shi, duk ya bubbuge, ya muka ya masa sun bar dambe sanadi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi bai hita?
Shi bai fita kawai gida yake.
Ni a suna ne wai don Allah.
Wallahi ni kawai ban ma san me ya suna wannan.
Yan mamaye ka kila kana biya ta ya taso.
Kawai ina bin shi, ina bin shi sai da ya kai gab da mutane sai ya aje ƙahon shi. Sai ni ma na girke ƙafa na muka taho tare. Muna towa tare, ni sai na yi file, shi ko sai ya faɗi. Ya tashi ya ƙara faɗuwa aka riƙe shi. Sai yana tambayan ya aka yi, aka ce ai kowa ya faɗi.
Sannan hankali ne ya kwanta.
Yauwa to shine kisan da na san dai an taɓa yi min wadda har aka nemi raina dai.
An yi ma ana tacce maka.
Ita ɗaya ta.
To kisan da ya hibata marewa, misali kila ana iya samun yaro ya hau zarra ya buge ka, ko kuma kai ka hau zarra ta zo maka ba daidai ba. An taɓa yi ma kisan da ya ɓata mare ba ka son ma ka tuna da shi?
Gaskiya dai kan babu dai kan ba yaro ba kan ne babu dai kisan dai da ya ɓanna min rai irin kisan nan da dai ɗan Ali ya yi min. Don saboda ni cikin haushi nike lokacin na a maraba ma in cewa ma an ban buge ba.
Ɗan Ali wanda ka ɗauko ka.
To lokacin ba wai duka ba wani abu ba, ba komai ba. Shi ma kai karan kai ne bai san ma ko an yi ba. Don irin na kawo dukan nan na to ba hannu ne ba, to ƙafa da sai ta ɗan dafa sai na saurin miƙewa, ba ma kowa ya ankare da wannan damben ba an yi kisa.
Sai ja ya baka wuri.
To aka sai kuma shi ko lafari ya riga ya sauri ya gani.
Ya riga ya gani eh.
To sai aka ce a yi kisa ne, to kisan ya ci mun rai sosai gaskiya.
Eh. To, duk da ka yi magana ka ce in dai ɗan Ali ya taho garin ga bai karko. Shin ka rena ɗan Ali ne ko mene ne?
A ni gaskiya a
Yanzu fa hirar gada aka yi zai ji. Ka san shi ma baki akwai baki ga ɗan Ali. To, ba shi sako tun da an ce shi za a kawo wa.
sosai.
Ya jiya.
To in dai za ka in ɗan Ali ina ba da saƙo a kai ma ko in ce ina ba da saƙo ya je ma.
Eh.
Ka zo da shirinka, ina Sokoto.
Eh. Eh. Ban san maza gida ta.
Bahagon Mai Takwasara na Sokoto don ka sani.
Na janguna nan.
Ka gani in ma dai ni na sassauta ma shi, kaga yanzu cikin yunwa yake.
Kwarai da gaske.
Yaushe rabon shi da dambe cikin yunwa yake.
Wallahi mace yake.
Don haka wallahi ka to da shirinka.
Har kuka yake. To.
Ka zo da shirinka.
To shi kenan Dogon Dogo, amma kafin mu rihe. Dan dambe yana alfahari a ce an yi mishi waƙa tashi ta kai ne. Mahi yawanci na ga ku ana haɗe ku ana yi muku kiɗin mai gidanku. Kai wannan yana faranta mare ko kuma akwai wanda ya maka waƙa taka ta kanka?
Eh, gaskiya Baba Labara ya mun waƙa ta kaina.
A waƙan Mai Takwasara ne jihar shi na yi ma.
Yana yi min amma kuma yana min kiɗan kaina. Wanda da ya ɗauko kiɗana kawai yake ɗauko zariran.
Na'am. Ta. Shin kana jin daɗin a yi ma kiɗin mai gidanka ko ka haison taka ta kanka? Ga misali.
Gaskiya na fi da son kiɗan Dogo. Kawai in dai za a ɗauko ni na fi da son kawai kiɗan Dogo.
Eh.
Har da su Rabson 'yan gidan Ashafa duk kiɗin Dogo suka yi ma ko sun yi mata ka ta kanka?
Kowa ma kiɗan Dogo ya kai min. Baba Labaran shi ɗaya ya fara ƙirƙira waƙa ta kaina wadda ya fitar min da ita.
Autan Mai Turare fa? Tun da ka zauna gaban shi.
Na zauna daidai gaskiya, shi ma waƙar Dogo yake mun gaskiya.
Mamuda fa?
Mamuda shi ma waƙar Dogo aka yi mun. A dukkan mawaƙa gaskiya Baba Labaran ne kawai ya fidda waƙa tau. Zariran dai ga ta dai.
A ce dunka an ka yi ta.
Dogo baran Dogo.
To, jiya akwai wani abin alheri da ya samu da kai wanda na ce to a bari in mun ka zo yau ka ƙara yi ma shi wannan bawan Allah godiya kafin mu rihe. Akwai wani bawan Allah wanda tantagarya cikakken masoyin Gurmaɗa ne, wato alhajin kowa da kowa da ke ƙasar Saudiya.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya,
Ya turo ma saƙo jiya na musamman.
gaskiya,
Saboda ƙwazonka ne yake cewa ga wannan a kawo maka.
gaskiya.
Mi a saƙonka gare shi?
To, assalamu alaikum.
Mm.
Alhaji, ina godiya sosai, ina godiya sosai.
Na'am. Mm.
Allah ya ƙara arziki, ya ƙara wadata.
Eh.
Allah ya bar soyayya, Allah ya bar zumunci. Na gode, ina godiya sosai.
Na'am. Ana cewa Sakkwato kowa abba ya faɗuwa bai zo ba, wani ma da gangan bai tahowa Sakkwato duk yadda ka yi da shi. Akwai waɗanda ba su zuwa Sakkwato, ba su zuwa birnin Kebbi in ba ma dole ba ga harkar dambe. Ka san haɗarin Sakkwato kayan ka shigo ta. Ka san ana gaya maka irin wannan maganganu kayan ka zo.
Sosai. Ai to duk ɗan damben da ka cewa wai bai zuwa ga wuri wai don kai ya faɗi, ai ba ɗan dambe ba ne.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Duk mai tsoron faɗuwa a dambe to bai taɓa ci gaba.
Gaskiya ne.
Dama a dambe ita ka ɗauki za ka buge kuma za ka faɗi.
Mm. Kuma za a buge ka, wannan gaskiya ne tunda sana'a faɗuwa ce.
Gaskiya ne.
Ƙarshe miya saƙonka ga masoyanka na cikin duk duniya gaba ɗaya? Akwai masu kiran ba a ganka Kano ba, wasu suna cewa Maraba ka dawo da sauransu, kuma duk masoyanka ne. Miya saƙonka gare su kafin mu rufe?
To masoya na Kano, Lagos, Abuja, Benin, sauran dai jihohi dai Najeriya gaba ɗaya kai duk duniya ma.
Mm. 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 Mm.
Ina ba kowa da kowa haƙuri.
Mm.
Duk wanda ya ga ban samu zuwa ga inda suke ba, su yi haƙuri, lokaci yana zuwa.
Mm.
In Allah da lokaci, in dai lokaci na ja to na baya ma zai samu.
Mm.
In Allah ya yarda.
Insha Allah. To jama'a, kuma duk wanda yake da wata tambaya ko wani ƙalubale kan maganganun da shi Dogon Dogo ya yi, so kana iya ka turo da tambaya ka ko hujjarka, yana nan Sokoto. Insha Allah za mu sake dawowa kuma mu yi masa wannan tambayoyi. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman mai ɗaukar mu hoto Buhari Ciyo Kajiji. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.